Alright, alright. Okay. Alright, alright, alright. Okay.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Kaftin Ahmad Junaid kashi na 31 wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Mai suna Real Abba Effects domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ba shakka, Hausawa na cewa siyan nagari mai da kuɗi gida, haka zalika kuma mai talla shi ke da riba. Ina mata masu son ƙyale-ƙyale da kuma caskalewa cikin takun salon burge mai gida har ma da yara 'yan mata manyan gobe, to ga dama ta samu. Royal Diba Collection sun yi fice wajen kawo muku takalma na gani na faɗa masu nagarta a cikin farashi daidai da jaka da kuma aljihu. Shi yasa muke tallata muku kayan Royal Divas Collection. Maza ku garzayo Royal Diva Collections domin zaɓar ɗanɗasa-ɗanɗasan takalma na gani na faɗa kuma na burgewa. Domin siyan ɗaiɗai ko kuma sari ku tuntuɓe mu a kan lambar wayarmu. 07045567198 ko kuma a kafar sadarwarmu ta WhatsApp. Royal Diba Collections, inganci shine takenmu. Washegari wanda ya ji dama kawai ya koma aiki duk da hutun sati 2 ya ɗauka. Amma saboda Jasmine ya sa bai yi haka ba, yana dawowa daga masallaci ya shiga ɗakin Humaina, ya ganta zaune kan darduma. Juyawa ya fita ɗakin ya shiga wanda Jasmine take har lokacin ya ga bata tashi ba. Dukawa ya yi daidai fuskarta ya ce Jasmine, ta buɗe ido da sauri. Miƙewa ya ce tashi ki sallah, ta gyaɗa masa kai ta sauke da kan gadon ta nufi toilet. Ya juya ya fita daga ɗakin. Ƙarfe 8 saura Humaina ta fito ta sauka downstairs ta shiga kicin. Sai ta yi tana tunanin abin da za ta haɗa na breakfast. Can dai ta fiddo da kifi, ta fiddo da dankali ta fara ferewa ko da Junaid ya sauko don siyo musu breakfast ya yi mamakin ganinta a kicin. Ya tsaya daga bakin ƙofar kicin yana kallon ta ya ce good morning ba tare da ta kalle shi ba ta ce ina kwana. Murmushi ya juya ya fita daga kicin ɗin yana zauna a falo Jasmine ta sako da alamar ta yi wanka don ta canza kayan jikinta. Kusa da shi ta durƙusa tana kallon sa cikin sanyin murya ta ce na yi wanka. Ya gyaɗa mata kai yana nuna mata kicin ya ce tafi ki gaishe ta ki taya ta aiki. Ta ce to. Sannan ta miƙe ta nufi kicin ɗin ya bi ta da kallo. Ganin yadda take tafiya kallo ɗaya Humaina ta mata ta ɗauke kai. Ta ƙarasa kusa da ita ta durƙusa a hankali ta ce ina kwana. Ba tare da ta kalle ta ba ta ce lafiya lau. Shiru Jasmine ce kuma ta ce ina so na taimake ki. Mika mata wuƙar Humaina ta yi ta tafi gun gas za ta kunna. Jasmine ta ɗau dankali ɗaya ta rasa yadda za ta fara fere shi. Kallon Humaina da ke ƙoƙarin ɗauko mai ta yi sannan ta fara fere dankalin. Ihu ta fasa ta jefar da wuƙar jin zafi. Da ya ratsa ta miƙewa Junaid da ke zaune a falo yayi yana kallon ƙofar kicin ɗin jin ihu. Humaina ta ajiye ma hannunta ta taho da sauri tana kallon ta ta ce dama baki iya ba. Jasmine ta fashe da kuka a rikice tana yarfa hannu ganin jini a hannunta. Shigowa kicin ɗin Junaid ya yi haɗe rai yana kallon Humaina. Haɗe ran ita ma ta yi ta juya ta koma ta ci gaba da aikinta. Jasmine ta ƙarasa kusa da shi tana kuka ta ce Kaftin ka ga jini na. Kama hannunta ya yi suka fita daga kicin ɗin Humaina ta bi su da kallo da gefen ido.
Sama ya tafi da ita zuwa ɗakinsa ya zauna bakin gado ya ɗauko tissue yana goge mata jinin da ke ta zuba. Ganin yadda take kuka ya sa ya ce sorry. Ta fashe da wani sabon kukan ta ce zafi yake min. Kallon yatsan nata yake. Ido ya limshe a hankali ya sunkuyo da kai kan yatsan yana hura mata iska. Ita ma limshe idon ta yi tana jin ɗumin iskar da yake hura mata. Har ya ɗago idonta na alimshe, kyakkyawar fuskar ta da eyelashes ɗinta ke kwance ya ƙurawa ido. A hankali ta ma ta buɗe manyan idanunta ta sauke kan fuskarsa. Cikin wani irin murya ya ce da zafi? A hankali ta gyaɗa mishi kai. Spirit ɗin da ya saka a jikin wool ɗin ya ɗauko ya sa mata kan yatsan. Ido ta rintse ta saki ƙara tare da ƙanƙame mishi hannu tana hawaye. Sake mata hannun yayi yana kallon ta. Ganin yadda take kuka ta girgiza masa kai ta ce ba na so. Ajiye cotton wool ɗin yayi ya ce ita ta yanka ki? Girgiza masa kai ta kuma yi tana hawaye ta ce wuƙa ta bani. Bai kuma cewa komai bai miƙe zai fita ta ce ka kira min uncle ya zo. Juyawa ya kalle ta tana hawaye ta ce ka kira min uncle. Wani kallo ya mata ya fice daga ɗakin. Haka ta yi ta zama ita kaɗai tana kuka tana yarfa hannu. Da ta ga jinin ya fara zuba sai ta goge cikin farin bedsheet ɗin. Gajiya ta yi da zaman ta miƙe ta fita daga ɗakin a lokacin tana hawaye. Ɗakin da take ta shiga ta kwanta. Ƙarfe 9 Umaina ta shigo ɗakin riƙe da kwaf ɗin tea da plate ɗin dankali da ƙwai ta ajiye mata. Jasmine ta miƙe da sauri tana kallon ta da idonta a rine don kuka ta ce, "Anti, ki kira min uncle." Tsayawa kallon ta Umaina ta yi sai da ta sake maimaita sannan ta ce waye uncle? Jasmine ta goge hawayen idonta ta ce wannan uncle ɗin nawa da ya tafi. Shiru Umaina ta yi ta ce can dai ta ce okay, ta juya ta fita ta shiga ɗakin Junaid. Wayarsa ta ɗauka ta fito ta dawo ɗakin da Jasmine take. Lambar Al'amin ta dinga nema a wayar amma bata san da sunan da ya sa ba. Call log ta shiga tana duba ta ga wani namba da ya sa my best. Dialing ta yi ta sa ran shi ne. Bugu uku aka yi daga ɗaya ɓangaren Al'amin ya ce ya miƙa ma Jasmine wayar Humaina ta yi. Jasmine ta karɓa tana kallon wayar. Humaina ta ce ki sa a kunne. Kaiwa kunne ta yi jin muryar Al'amin yana cewa Captain. Ta buɗe ido ta ce uncle. Shiru Al'amin ya yi kafin hankali ya ce baby. Fashewa da kuka ta yi ta miƙe zaune daga kwancen da take ta ce ya ce me ya faru baby? Tana shashsheka ta ce ciwo na jiwa kaina. Ya ce a ina? Tana kallon yatsanta ta ce a ɗan yatsa na. Ya ce da me? Ta kalli Umaina da ke ta kallonta ta ce wuka. Shiru ya sannan a hankali ya ce sorry, an baki magani? Ta girgiza masa kai. Ta ce no, har yanzu zafi yake. Ya ce ina kaftin ɗin? Ta goge hawayen idonta ta ce ban sani ba. Ya ce to wa ya baki waya? Ta kalli Umaina ta ce anti ce. Ya ce tana ina? Pointing ɗin da ta yi kamar yana gani ta ce ga tana. Ya ce to ba ta wayar. Miƙewa ta yi ta miƙa ma Humaina wayar ta karɓa. Alamin ya ce kin tashi lafiya? Humaina ta ce alhamdulillah. Ya ce wai yankewa ta yi? Ta kalli Jasmine ta ce eh, ta yanke ne. Ya ce da girma wajen? Ta kuma kallonta ta ce ba girma ba amma jinin bai tsaya ba. Alamin ya ce to zan zo. Daga haka ya katse wayar. Humaina ta juya ta fita daga ɗakin. Jasmine ta fashi da kuka ganin haka ta dinga rerawa. 10 saura Al'amin ya shigo gidan. Junaid da ke zaune a balkoni tun bayan fitarsa ɗakinsa ya dinga kallon shi har ya ƙaraso balkonin. Alamin ya ja kujera ya zauna ya ce, sati mai zuwa za ka koma aiki kenan? Ba tare da Junaid ya kalle shi ba ya ce, eh. Alamin ya shafa kansa ya ce, ashe baby yankewa ta yi wai. Kallonsa Junaid ya yi da sauri can ya kau da kai ya ce, wace haka? Alamin ya ce, ka fi ni sanin ta ai Junaid. Ya ce, tun safe nake nan ban sani ba. Alamin ya ce, ok, zan iya shiga ciki? Junaid ya ce, da can tambaya ta kake idan za ka shiga? Shiru Alamin ya bai ce komai ba can ya fito da wayarsa sai kuma ya tuna bai da nambar Humaina. Bai da nambar Humaina. Lambar Junaid ɗin ya yi dialing. Humaina da ke ta masa duba-duba a wayan da ke cike da text ɗin mata ya fi 50 a ciki. Sai dai duk ba ta ga wanda yake reply ba. WhatsApp ma haka sai dai reply da eh ko da gaske ko kuma wani abu.
Ita dariya ma abin ya dinga bata. Tana daga kiran Alamin ya ce, "Umaina, ki fito da ita, ina waje." Umaina ta ce okay, ta katse wayar ta ajiye ta fita ta shiga ɗakin Jasmine ɗin. Kwance ta ganta inda ta bata bacci ya ɗauke ta, ƙarasawa ta yi ta shiga tashinta. Jasmine ta buɗe ido a hankali tana kallonta. Umaina ta ce, "Uncle ɗin ya zo." Miƙewa ta yi da sauri daga kan gadon tana kallonta. Umaina ta ce yana waje. Ƙofa ta nufa, Umaina ta bi ta da kallo har ta fita. Kalle-kallon falo ta shiga yi bata gan shi ba, hakan ya sa ta nufi balcony kamar za ta yi kuka, ido huɗu suka yi da shi. Ta ƙarasa kusa da shi da gudu ta duka kusa da shi tana kallon shi ta ce, "Uncle, ka zo?" Kallonta kawai Junaid ke yi ta gefen ido. Alamin da ke kallon hannunta ya ga inda ta yanke ya ce, "Eh, na zo." Mika masa hannun ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, "Kaga." Ya kama hannun yana kallon yatsa murya can ƙasa ya ce, "Sorry, me kika yi da wuka?" Ta kalli Junaid, hawaye ya cika idonta, sai dai bata ce komai ba. Kallon Junaid ɗin ya shi ma ba tare da ya ce komai ba ya miƙe, ita ma ta tashi tsaye. Gun mota ya nufa da ita, Junaid ya bi su da kallo. Suna isa gun motar ta waro ido cike da murna ta ce, "Uncle, ina za mu?" Barin ɗauko jakana da hijab. Bai ce komai bai buɗe motar ya ɗauko filasta ya fito ya ce, "To shiga." Ba musu ta shiga ta zauna, ya yanki filasta ya kamo hannunta ya rufe gun da ta yanke. Sai kallonsa take yi mata murmushi ya ce, "Zai warke, kin ji?" Kallonsa take kamar bata gane me ya ce ba, ya buɗe ido ya ce, "Zai za ki ji sauƙi." A hankali ta ce okay. Magani ya ɗauko a motar ya miƙa mata ta karɓa ya ce, "Ki sha yanzu, kin ji?" Kai ta gyaɗa masa ya koma baya ya ce, "To fito." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ba tafiya za mu ba." Ya ce, "An jima ne, ba yanzu ba." Hawaye ne ya cika idonta ta fito daga motar, ya murmushi ya ce, "An jima ma ba zan zo ba idan kika min kuka." Share hawayen ta hankali ta ce, "Na daina." Wani chocolate ya ɗauko a motar ya miƙa mata ya ce, "To gashi, ki tafi." Ta karɓa ta juya ta fara tafiya, ya bi ta da ido. Sai a sannan Junaid ya ɗauke ido daga kallon su da yake. Alamin ya zaga ya shiga motar sa yawan aka buɗe mishi gate ya fice. Tana share hawayenta ta iso balcony don za ta shiga ciki. Junaid ya wani haɗe ya ce, "Dawo nan." Dawowa ta tana kallon shi. Ya ce, "Cire abin nan na hannunki ki fita nan." Kallonsa take kamar bata gane me ya ce ba, ya miƙe ya ce, "Na ce ki cire." Komawa ba ta a ɗan tsorace ta cire filasta ta jefar. Ya ce, "Bar nan." Ta shiga falon ya koma ya zauna. Kuka ta ba kaɗan ba a bedroom, daga nan bacci ya sake ɗauke ta. 11 saura Junaid ya shiga falo ya haura zuwa ɗakin shi, wanka ya shirya ya fito ya kwanciyarsa a falo. Can kuma ya miƙe ya koma sama, ya daɗe tsaye a corridor kafin ya tura ƙofar ɗakin da Jasmine take a hankali kwance ganta tana bacci. Ya shiga ɗakin ya ƙarasa kan gadon ya durƙusa yana kallon ta, yatsanta ya kamo yana kallon inda ta yanke. Ta buɗe ido a hankali tana sauke idon a kansa ta miƙe zaune da sauri kamar bai son magana ya ce, "Har yanzu yana miki zafi?" Girgiza masa kai ta yi ya ce, "Okay, sorry." Ta gyaɗa masa kai ya ce, "To kwanta." Ba musu ta koma ta kwanta, ya miƙe tsaye yana kallon ta wanda hakan ya sa ta rufe ido da sauri. Kasa barin ɗakin ya yi har bayan kusan minti 10 ya ji an danna bell. Ta buɗe ido tana kallon shi, murmushi ya juya ya nufi ƙofa ya fita ya kulle. Sannan ya sauka downstairs still ya bakin ƙofa bayan ya buɗe yana kallon momin shi. Ta haɗe rai ta ce, "Me haka?" Murmushi ya ƙirƙira yana shafa kai ya ce, "Mommy, wannan surprise ne haka." Shigowa falon ta yabi bayan ta gabansa na faɗuwa. Tana zaunawa ya zube nan gabanta ya ce, "Sannu da zuwa. Mommy, ina yini?" Ta ce, "Lafiya lau, ya kuke?" Ya ce, "Alhamdulillah wallahi mommy." Yana yi yana satar kallon stairs kamar munafiki, can ya miƙe da sauri ya ce, "Bari in kira ta." Ita dai bata ce komai ba ta bi shi da kallo don ko ba a gaya mata ba ta san bai da gaskiya. Wannan kama-kaman da yake. Yana haurawa sama ya buɗe ɗakin Jasmine suka kusa cin karo tana ƙoƙarin fitowa. Zaro ido ya yi jata suka koma ɗakin ya ce, "Ina zaki?" Ta ce, "Ruwa." Ya zauna da ita zuciyarsa na buga ya ce, "No, zan kawo miki anjima. Kin san me? Kar ki sake ki fito yanzu, kin ji ko?"
Shiru tai tana kallon shi ya ce Jasmine ta ce mm. Ya ce kar ki sake ki fito kin ji, kwanta ki baccin ki. To kawai ta ce ta koma ta kwanta ya miƙe ya fita ya kulle ɗakin. Ɗakin Umaina ya shiga ya duba ya gabata. Ya jima tsaye kafin ya juya ya fita ya koma falo zaune ya ganta kusa da Momi kamar za ta shige jikinta. Momi na kallonsa ta ce daga ina ka tafi? Ya buɗe ido ya ce na je kiranta ban ganta ba Momi. Momi ta ɗauke kai ta ce ka ji da abin da kake ƙullawa kawai. Mutum ya mai da kansa munafiki. Ya ɗauko wasu halayen da ba nashi ba. Murmushi Umaina ta yi don abin ya ba ta dariya ta miƙe ta tafi kicin don ɗauko ma Momi drinks. Shi kam kasa ƙarasawa cikin falon ya yi don gani yake kamar ta gano shi ne. Tana kallon shi ta ce me kake ne Ahmad? Kamar zai mata kuka ya ce nothing. Just zuwa aikin da bana yi kwana 2 ne na ji daban. Hararar shi kawai take murmushi ya ƙaraso cikin falon ya zauna gefenta. Ya mata side hug ya ce I miss you mommy. Har zazzaɓin rashin ki fa nake yi. Kallonsa kawai take ganin yadda ya rame idanuwansa suka fito. Ya langaba da kai ya ce mommy. Ta ce baka cin abinci ne? Ya girgiza mata kai yayi ya ce ina ci mommy. Kewarki ne kawai. Ta ce to ku koma can gidan. Zaro ido ya ce ko mommy to za mu koma. A zahirin gaskiya kawai ya faɗa haka ne don zancen ya wuce. Kuma gaba ɗaya hankalinsa na kan Jasmine. Umaina na shigowa falon da drinks ya miƙe ya ce ina zuwa mommy. Daga haka ya haura sama a hankali ya buɗe ɗakin ya ganta zaune a ƙasa. Ya ƙarasa da sauri yana kallon ta ya durƙusa ya ce me yake a nan? Hankali ta ce ruwa zan sha. Ya ce ya haƙuri bari in kawo miki yanzu. Miƙewa ya fita ya shiga nasa ɗakin ya ɗauko ruwa ya fito ya dawo ɗakin. Da kansa ya bata ta sha ya ce to koma kan gado. Ta miƙe ta koma gadon. Sai yan uwa nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam mu kwana lafiya.